Da su. Kwanan nan akwai ministan tsaro Bello Matawalle ya yi wani ƙoƙari wanda ba kowa ya sani ba. Mu kuma wasu dalilai daga cikin dalilai da ya sa muka sani, wajibi ne mu bayyana ma mutane. Ita wannan makaranta ɗin, in za ta faɗi kuskuren wani, sai dai mu faɗe shi ta fuskan nasiha don ya gyara, ba don cin mutuncinsa ba. A daidai lokacin da akwai waɗanda za ka ga a tashaffi husha hushi suke yi da mambarorinsu da majalisoshinsu. Mu kuma ba haka muke ba. Kullum ya amalu ala shakilatihi, kowa aiki yake akan hanya sayar da ya fahimta. Sannan kuma ita wannan makarantar tamu, daga cikin abin da take ƙoƙarin yi shine balance. In mun taɓa cewa ka yi ba daidai ba, to lokacin da ka yi daidai kuma za a ji daidan a bakinmu. To su kuma ɗabi'ar mutanenmu, musamman malam mutanen yankin nan yanzu, abin da aka saba da shi kawai kullum sharrin mutane ake so a ji a bakinka, ba alkhairinka ba. Wannan bijimin namijin ƙoƙari da yi, akwai doka da yanzu aka yi, in ba ku manta ba, rikici ya taɓa tasowa da wata yarinya akan maganar sa hijabi a nan ƙasa, wanda mutanenmu Yarbawa suka bi kes ɗin nan, aka yi ta bugawa tun daga matakin farko na shari'a har aka je Supreme Court. Yarbawa suka yi wannan ƙoƙari. Daga ƙarshe abin ya zama doka a Najeriya cewa a gwamnatance musulmi ko musulma mace tana da ikon saka hijabi. Kuma ba hijabin fa da ake magana ba irin wannan wanda matan mu ke sawa ba, dogo har su nemo niqabi. Niqabi hijabi ne da bai wuce baby hijab suke ce. To wannan hijabin ne ma fa a kansa ake rigima. To da yan uwanmu Yarbawa suka yi wannan ƙoƙari, to daga baya sai abin ya zama doka hatta a ɓangaren jami'an tsaro, mata musulmi suna da ikon saka wannan kayan, sawa'un a ɗan sanda ne ko a soja ko a ina ne. To a wani ɓangare daga cikin ɓangarori na Navy, bayan doka ta ba da damar ana iya yi, sai su suka hana, suka ce ba za a yi ba. Lokacin da shi Bello Matawalle, shi ministan tsaro, ya samu labari, sai ya rubuta takarda ta musamman zuwa gare shi a matsayinsa na ministan tsaro, tun da doka ta ba da dama, dole a bari wannan dokar ta aiki. To kaga koyaya abu yake, in dai da sunan musulunci ne wasu ke so su daƙile shi, wani ya samu dama ya amfani da wannan damar, to wallahi ya zama wajibi gare mu faɗa ma al'umma ko mu ce ku bi shi da addu'a, ku yi masa fatan alkhairi. Wallahi malam, mun riga mun saba da sharri. Kullum muna faɗa muku cewa shugabannin nan, tunda kun daɗe kuna addu'a mara kyau, ku dawo ku yi addu'a mai kyau a kansu. Ku fahimci tasirin mummunan addu'a. Na faɗa na ce akwai wata mata a Misira kwanan nan aka ganta a makabarta, kusan shekarar ta 45 a makabarta take kwana. Sai aka zo ana bincikar ta, ya aka yi ta dawo makabarta take kwana? Shine take ba da labari dalilin da yasa ta dawo makabarta take kwana wajen shekara ta 45 a makabarta. Ta ce wata rana tana da 'ya'yanta guda huɗu, 'ya'yan suna yawan samun saɓani da rigima tsakaninsu. Da suka yi faɗa isu isu, sai suka fusata ta. Sai ta ce tana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kawo sababin da zai zama ajalinsu su duka don ta huta. Wallahi malam, ashe wannan addu'ar da ta yi, kaga dai kalma ce da ba za ta ɗauke ka minti ɗaya ba lokacin da za ta faɗe ka, za ta faɗa ko wallahi tana faɗa su yi muwafaƙa da lokacin ijaba. Yaran na fita, wani dalili icin musu, gabaki ɗaya aka zo mata da su. Wannan in ya mutu, kafin awa ɗaya a je kan wannan, wannan ya mutu. Haka ‘ya'yan suka mutu guda huɗu gaba ɗaya a gabanta lokaci ɗaya. Ta yanzu ba ta da kowa sai wa'annan ‘ya'yan dama. Haka aka ja kai musu kabari, aka binne su lokaci ɗaya. To tunda ba ta da kowa, kuma kun san alaƙar uwa da ɗa, kawai sai take ganin ai rayuwarta ma bai da amfani ta ci gaba da rayuwa cikin mutane, sai ta koma makabartan nan take zama.
Wannan shine dalilin komawar rayuwar ta makabarta. To ina ma a ce addu'o'in da muke yi marasa kyau a juya a addu'o'i masu kyau. In Allah ya taimake mu aka yi muwafaƙa da sanda za mu yi addu'o'i masu kyau ga shugabannin, Allah ya sa a dace a karɓa, da Allah za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Za a samu. To sanda duk zaka zo kana cewa ai wa shugabanni addu'a ta kirki, mutane sun manta cewa wannan yana daga cikin faɗo ɓangaren haƙƙin da su kuma Allah ya ɗora musu. To wani ma faɗar wannan a gurinsa matsala ne. Mu yanzu alama cewa kai malami na Allah ne, to shine kullum a ji ka zindima wa shugabanni zagi kake da tsinuwa da atakin ɗinsu, wanda duk kuma wanda yake karatu ya karanta littattafan aƙida na sunna ya san wannan ya saba wa manhajin da ahli sunna suke kai. Inda za ku gane mun riga mun saba, sharrin mutane kawai muke so a ji ba alherin su ba. Yanzu a nan ne ina ganin karatun da muke ba wannan satin da ya wuce ba, satin sama da na zo ina ba da misali sai na ce tsohon sarki ko. To wannan kalma ba ta tashi ƙura ba? Wannan kalmar ta tsohon sarki ba ta yi wasu daɗi ba. Washe gari da na fahimci ta tada ƙura, sai na zo na janye, sai na ce waɗanda aka faɗa wannan kalmar ba ta yi musu daɗi ba, su yi haƙuri da Allah, kuskure ne, mun janye, a bar shi wani sarki daga cikin sarakuna. Amma waɗanda suka yaɗa wancan na farkon ba su yaɗa nawa ba na biyun. Saboda haka muna kira zuwa ga mutane, a matsayinsa na ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauki amanar tsaro aka ba su, wannan namijin ƙoƙari da ya nan tare wani abu da yake da alaƙa da ƙimar musulunci ko ya yake, a yi masa addu'a da fatan alkhairi. Kuma irin waɗannan abubuwan sanda dan mutane suka yi abu na kirki za mu yaba musu. Tsakaninmu da su in akwai wani abu na gyara, wallahi ma na murya mu tura musu ko mu kira mutum ta waya. A ba demokaradiyya ake ba? Ai demokaradiyya ake. Akwai faɗan albarkacin baki. Domin za mu faɗa albarkacin bakin mu, sai dai mu faɗa musu cewa ga matsala don a gudu tare a tsira tare. Misali na uku da zan bayar, gwamnatin jihar Sokoto, ai za ku ga cewa ana yawan faɗan ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza mara kyau. Haka ne? To cikin abin da ta yi mai kyau wanda dan a taimaki mutane, dan ka gane mu ɗinnan mu kankin kanmu matsala ne, shine gwamnatin jihar Sokoto ta je ta siyo abinci kusan naira 100,000 100, sai aka ce za a zo a raba wa mutane shi, amma idan an zo nan ariyar akwai mazaɓa? Sai a ce eh. Sai a ce to duk wanda yake da katin zaɓe a unguwar, ba magana ake ta jam'iyya ba, kana da katin zaɓe? Eh. To ku zo ku buga layi, ina katin zaɓen ka yake. Abincin kusan naira 100,000 sai a siyarwa da mutane 30,000. Kaga kamar yadda a zaɓe ai baka iya tsallaka in nan ne akwatin da kake zaɓe ka je wata unguwa da wannan katin kai zaɓe ko? To an yi maganin mutane ta yadda ba za ka iya tsallaka wata unguwa ba da katin zaɓen nan akwatin ka je wani guri kuma a siyar ma. Abun bakin ciki, malam, aka sayar da mutum abincin wajen naira 100,000 a 30,000, da ya fito waje sai ya je siyar da shi 40,000 ko 50,000, sai karɓa kuɗinsa sai ya gaba. Ya yadda yanzu wannan kuɗin ya biya wata ‘yan buƙatarsa, nan gaba in ya samu ya koma ya je ya sai wanda ake siya mai tsada kusan 100,000. Eh? To yanzu in ka faɗi cewa gwamnan Sokoto ya yi kuskure guri kaza da guri kaza da guri kaza, balas shine a nan kuma da ya aikin alkhairi ya taimaki wa, ko da ba kyauta aka ba mutane abincin ba, abincin da ake siyarwa kusan 100,000, a raba kuɗin gida uku, a ce ka biya ɗaya an yafe maka nawa? Biyu. Dan Allah an taimaki mutane ko ba taimake su ba? Sannan da wani gwamna da wani gwamna ne suka yi irin wannan a jihar su dan al'umma ta samu sauƙi? To amma yanzu zaka ga wani faɗar wannan, ko da a baya mun faɗi cewa a nan gurin yayi ba daidai ba, nan ma ba daidai ba ne. To yanzu wani faɗar wannan cewa ya alheri a nan gurin, kai ma kamai ba daidai ba. Shi abin da yake so shine duk in ka zo karatu to sharrin fa za ka faɗa. In an yi abin da yake na daidai to kada a kuskura a ji kuma wa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine saƙon da za mu faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ya shiga.